Ɗan Najeriya ne kaɗai za a ce za a kawo masa hari, za a ce za a kawo masa abin nan, amma ya maida abin comedy. Wani har ya ce a sai gwafa.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana. A karon farko Sheikh Aminu Daurawa ya fito ya yi zazzafan martani a kan harin da ƙasar Amerika za ta kawo wa ƙasar Najeriya, wanda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan lamari. Wasu malamai suna bayyana cewa kada mutane su ji tsoro, domin kuwa babu abin da ƙasar Amerika ta isa ta yi wa Najeriya, domin kuwa musulmai ne a ciki kuma kodayaushe ibadar Allah suke yi. Wasu kuma a yanzu haka sun bayyana cewa ya kamata a ce 'yan Najeriya su ji tsoro, domin kuwa in dai har Amerika ta kawo farmaki to tabbas za a rasa rayuka. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin mu saka muku bidiyon yadda Malam Aminu Daurawa ya tsokaci a kan lamarin kawo hari Najeriya ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko Malam Aminu Daurawa ya yi tsokaci a kan kawo hari da Amerika ta bayyana za ta yi a kan Najeriya, wanda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke gani wannan lamari zai kasance. Mutane da yawa suna bayyana cewa muddin Amerika ta kawo farmaki Najeriya, to tabbas lamarin ba zai yi daɗi ba, domin kuwa za a rasa rayuka da yawa. Hakan ne sa mutane da yawa a yanzu haka suka shiga wani hali sakamakon yadda suka ji furucin mutane yana bayyana akan wannan lamari na kawo harin da za a yi. Sai dai a yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ya kamata a ce ka tsaya ka saurara ka ji abin da babban malamin addinin Musulunci ya bayyana, wato Sheikh Aminu Daurawa, dangane da lamarin kawo harin Najeriya. Ga bidiyon nasa ka saurara domin ka ji abin da ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Ɗan Najeriya ne kaɗai za a ce za a kawo masa hari, za a ce za a kawo masa abin nan, amma ya maida abin comedy. Wani har ya ce a sai gwafa, wai da gwafa za a yi faɗa. Sai hotuna ake yi na ban dariya, abin ma ya zama abin dariya, ba abin da ya shafi ɗan Najeriya. Shi gani yake ya gama shan wahalar duniya, duk wahalar da za a ƙaro masa ma ba ta kai wacce yake ciki. Za ka dan kawo ɗan Najeriya barazana cewa za ka kawo masa hari, shi a cikin harin yake, jiran ma harin yake, shi bai ma san me ake yi ba. Ya mai da abin wasa, mai abin comedy, ya mai da abin takaici. So waɗannan abubuwa duka shugabanci ne kawai. Waye shugaban malamai na Najeriya wanda zai ce duk malamai ku taho? Waye shi? In ma ka ce to ba malaman Najeriya gaba ɗaya ba su da uba gaba ɗaya da zai ce su taho, su taho, ku zauna, ku zauna, ku tafi, ku tafi, ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku yafe juna, su yafe. In babu, to kowace ƙungiya ka shiga, wa zai kirawo ƙungiyar gaba ɗaya ce mata ku zo ina kiran ku? A kowace ƙungiya, cikin ƙungiyar kowace a rarrabe yake. To kaga ashe lokacin da musulmi ba su da shugaba ɗaya da suke girmamawa, suke mutuntawa, wanda zai ce su yi su yi, ya ce su bari su bari, ya shige musu gaba wajen haƙoƙinsu, to kaga akwai matsala babba. Waye shugaban 'yan kasuwa namu wanda duk 'yan kasuwa suna girmama shi, suna mutunta shi, suna masa biyayya, wanda in ya ce duk 'yan kasuwa su haɗu domin a yi kaza kaza, wanda ya karye a tada shi, wanda ya rikice a gyara masa, wanda bai iya ba a koya masa, wanda ya samu ya ba wanda bai samu ba, a tashi a gina kasuwancin gaba ɗaya mai haɗin kai mai ƙarfi. Kowa so yake ji wani kwastam ko wani bala'i ya faɗa ɗan uwansa yana kasuwa sai ya ji daɗi. Sai 'yan kaɗan waɗanda Allah ya kiyaye su ba su da wannan muguntar a ransu. To kaga wannan shi ma matsala ne. Haka 'yan siyasa, Kullum sun kasa haɗa kansu, kansu a rarrabe yake, fitintunu ya yawa tsakaninsu, kowa ya biya kuɗi a shiga rediyo a zagi wancan, a ci mutunci wancan, a ma wancan ƙage, a ma wancan sharri, ɓata ma wancan suna. Kullum sai tsallake tsallake ake, wannan ya tsallaka gabas, wannan ya tsallaka yamma, wannan ya tsallaka kudu, wannan ya tsallaka arewa, wani ya tsaye sama, wani ya ƙasa, wani ma ya ci da baka. Haka ake ta tafiya, wato babu tsari, babu manufa da sauransu, ba wani shugaba wanda ake biyayya ƙwaya ɗaya ake girmamawa, kowa ya taso so ake a kai shi ƙasa. Wannan shine matsala. Haka 'yan boko, in ka shiga cikin 'yan boko su ma haka suke.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Malam Aminu Daurawa ya bayyana dangane da wannan lamari. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan rahoto ya kasance, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan lamari. Haka zalika mutane da yawa suna bayyana irin abubuwan da ya kamata a ce Najeriya ta ɗauki mataki a kansu sakamakon yadda suke gani wannan lamari yake kasancewa a halin yanzu. Babu shakka a yanzu haka maganar da muke maka mai sauraro, wasu da yawa daga cikin mutanen ƙasar daga ƙasar Najeriya suna ganin cewa hakan comedy ne, ba gaskiya ba ne ba, ta bakin Malam Aminu Daurawa. Shi ma dai kun ji abin da ya bayyana. Wasu daga cikin 'yan Najeriya suna ganin cewa hakan comedy ne, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai dai kuma maganar da muke muku mai sauraro, shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump da gaske yake wannan lamari ba da wasa ba. Haka zalika farmakin da yake yunƙurin kawowa da gaske yake, har maganar da yake ita ma da gaske yake, ko kaɗan baya saka wasa a ciki. Kuma mutane da yawa dalilin da ya sa suke jin tsoro ba don komai ba, illa sun san cewa muddin shugaban ƙasar Amurka ya sako ƙasa a gaba, to tabbas sai ya ga bayanta yake rabuwa da ita. Hakan ne ya sa mutane da yawa daga cikin 'yan ƙasar Najeriya suke jin tsoron wannan lamari, domin kuwa sun san cewa muddin ya sako Najeriya a gaba, to tabbas sai ya ga bayanta zai rabu da ita. Hakan ne ya sa mutane da yawa suka bayyana cewa ya kamata a ce a ringa addu'a, domin kuwa addu'a ita ce makamin Najeriya. Duk abubuwan da za su yi su je su yi, to tabbas idan mu muka riƙe addu'a, to tabbas za mu fi ƙarfinsu. Mutane da yawa su ma suna bayyana haka. Ba iya 'yan ƙasar Najeriya ne suke ganin cewa wannan lamari wasa ba ne ba. Wasu daga ciki su ma suna ganin cewa wasa ne, amma kuma wasu daga ciki suna ganin cewa wannan lamari babu wasa ko kaɗan a cikinsa. Haƙiƙanin gaskiya ne gaba ɗaya a ciki, babu wasa, domin kuwa Donald Trump a maganganun da yake da gaske yake. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da muka kawo maka a koda yaushe? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai. Dangane da wannan abin da yake faruwa a halin yanzu, shin me za ka iya cewa? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.